Fitaccen lauyan nan Audu Bulama Bukarti ya mayarwa da Shekau martani, inda ya ce babu wanda ya isa ya sa ni in yi tsit, in ji Audu Bulama Bukarti. A wani bidiyon da shugaban 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram ya fitar kwanan nan, an ji yana gargaɗin Bulama Bukarti tare da wasu shugabannin gwamnati da sojojin Najeriya. Abubakar Shekau ya kuma ja kunnen ministan sadarwar Najeriya, wato Alhaji Isa Ali Ibrahim Pantami, da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban hafsan sojojin Najeriya Janar Buratai. Bulama Bukarti, wanda masanin shari'a ne kuma mai karatun digirinsa na uku wato PhD a jami'ar Sussex ta Ingila, ya fito ya mai da martani bayan jawabin Abubakar Shekau. Audu Bulama Bukarti ya nuna cewa ya san dalilin da ya sa ya zama ƙayar bayan 'yan ƙungiyar ta'addan Boko Haram. Audu Bulama Bukarti ya yi wannan jawabi ne a shafinsa na Twitter. A cewar Malam Bulama Bukarti, wanda bincikensa daga cibiyar Tony Blair ta duniya suka zagaye ko'ina, 'yan Boko Haram suna ƙoƙarin toshe bakinsa ne, wanda ba zai yiwu ba. Duk da wannan barazana, Bulama Bukarti ya bayyana cewa ba za a taɓa tirsasa masa ya yi gum ba, hakan yana nufin zai ci gaba da magana game da 'yan ta'addan na Boko Haram. Ya kamata ya Shekau ka ji ni da kyau da babban murya, ba za a taɓa tirsasa ni in yi gum ba, ba za a taɓa tirsasa ni in yi gum ba, ba za a taɓa tirsasa ni in yi gum ba, inda ya maimaita wannan kalma har sau uku, in ji shi. A bidiyon na mintuna 15.5, Shekau ya ce Bulama Bukarti da ke Ingila, ka ji saƙon da na aiko gare ka, kai ƙaramin ƙwaro ne, iyayen gidanka ma ba za su iya faɗa da mu ba. Kwanan nan Audu Bulama Bukarti ya yi wani rubutu inda ya binciko tarihin Boko Haram da haɗarin ta'addancinsu. A wannan bincike Bukarti ya yi magana a kan shi kansa Shekau ɗin.